أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Muhammad ibn Sirina a cikin Tafsir Alam ya kawo babi da yake mafarki, da yake fassara mafarkin apple, ko a ce tuffa da Larabci. A cikin harfin ta'i, babi na 57 da yake magana akan ainihin tuffa, ko a ce apple da Turanci. Shi tuffa tana yin nuni a bisa ‘ya'ya ne ko kuma kyawawan huskoki. Amma dai shi Muhammadu bin Sirina yake cewa shi tuffa gwargwadon niyyar wanda ya yi mafarkin, gwargwadon abin da ya kamata a fassara masa. Idan sarki ne ya yi wannan mafarkin, to lallai tuffa shi ne mulkinsa. Idan kuma attajiri ne, to tuffa shi ne kasuwancinsa. Ma'ana ganin ko mafarkin tuffa shi ne kasuwancinsa. Idan manomi ne, to lallai tuffa yana nuna noman da yake yi ne aka nuna masa, kyawun nomansa kenan. A'a, wasu malaman suka fassara suka ce tuffa arziki ne na halak mai daɗi. Amma tuffa in ta zama akwai tsami, to dukiya ce ta haramun. Idan sarki ya jefe ka da tuffa, to lallai wani ɗan aike ne zai turo maka. A cikin al'amarin ɗan aiken nan, shi sarkin ya sa gurinsa, ya sa abin da yake so ya tabbata a cikin wannan gurin nasa. Itaciyar tuffa wani namiji ne mumini makusancin mutane da alkhairi. Wanda ya ga yana dasa itaciyar tuffa, to lallai haƙiƙa zai riƙa ainihin renon maraya ko zai riƙa renon marayu. Wanda ya ga yana cin itaciyar tuffa ko ‘ya'yan itaciyar tuffa, lallai haƙiƙa zai riƙa cin ainihin watan dukiyar mutane ba tare da saurarawa ba. Kuma lallai wanda ya ga yana tsinka itaciyar tuffa zai samu dukiya daga wani namiji maɗaukaki, kuma zai samu yabo mai kyau ga mutane. Tuffa wadda take da adadi, kamar ma'ana ‘ya'yan tuffa da take da adadi a ƙirga, a ce ‘ya'yan tuffa ko 10 ko 20 ko 30, wasu darahimai ne, ma'ana kuɗaɗe na ƙwandaloli ƙididdigaggu. Duk wanda ya ga ya shinshini ƙanshin ‘ya'yan itatuwan tuffa a cikin masallaci, to lallai zai yi aure ne. Idan mace ta shinshini ƙanshin tuffa a wani majalisi, to haƙiƙa wannan yana nuna cewa za ta yi fasikanci, kuma za ta ɗaukaka bayan haka. Idan ta ga ta ci tuffa a wani wuri wanda ta san shi, to lallai za ta haihi wani ɗa kyakkyawa. Idan tuffa ya zamanto watan mai laushi ne, to haƙiƙa samun alkhairi ne da riba a cikin kasuwanci. Kuma tuffa wani lokacin tana, ko ‘ya'yan tuffa wani lokacin tana magana akan wasu mutane wanda yardaddu ne, ko kuma a ce ‘yan uwa na jini. Duk wanda ya ga yana cin tuffa, haƙiƙa zai samu watan galaba akan maƙiyinsa. Tuffa mai tsami kuma yana nuna cewa ɗaiɗaitakar al'amura ne da kuma wahala da za a shiga. Itacen tuffa tana.
Tana nuna lalle akwai wani abu da za a faɗa da shi, a da faɗa a kansa akan na tsoro. Wallahu alam.